Dangane da tsarin petrodollar da Iran take so ta girgiza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaki uku a cikin ɗaya. Ci gaba da bayanin da muka yi ɗazu, inda muka yi maganan cewa Iran tana son ta kaddamar da sabon tsari, sabuwar doka, cewa duk jirgin da zai yi cinikayya da yuan, to za a iya ɗaga mai kafa ya je ya siyo mai. To wannan, idan wannan abun ya miƙe suka yi nasara, to ya fi duk nasarorin da Iran ta yi muhimmanci, kuma ya fi nasarorin da Iran za ta yi a nan gaba muhimmanci a cikin wannan yaƙin da ake yi. Kamar yadda muka ambata cewa tasirin shi zai koma ne a ƙasar Amurka da ƙawayenta duka, zai tarwatsa musu tattalin arzikinsu. Wato wannan turjiyar da Iran take yi da wannan counter attack, mai da martani da suke yi, da wannan kankamon da suka nuna, suka riƙe super powers guda biyu haɗe da NATO ta bayan fage da dukiyar Larabawan Gulf. In Allah ya taimaki Iran ta fita tana mai nasara, kamar yadda insha Allah abin da zai faru kenan, to sai ya yi reshaping ga baki ɗaya duk wani abun da ya shafi hudodi na ƙasa da ƙasa a cikin duniya. Zai taɓa hudodin geografiya da siyasa, geopolitics, zai taɓa hudodin geoeconomics, zai taɓa hudodin hatta abin da ya shafi fahimta ta ideologies, zai taɓa tsarin ilimi, zai taɓa tsarin tarbiyya, zai taɓa hatta tsarin, ko kuma mu ce fassarorin da aka mai ilmomin eschatology, wato ulumul ma'ad ko kuma ulumul mabda'i wal ma'ad. Komai sai ya taɓa. Yanzu misali, kafin sai da Alhamna iyaye shahada, ana cewa da yawan malamai a Iran suna fassara shi a cewa shine Khurasani, wanda aka ce idan ya tashi yana faɗa zai shimfiɗa zuhuri na Imam al-Hujja, bayan Imam Mahdi kenan. Suna ganin cewa shi zai mika tuta ga asalin mai tuta, Imam Mahdi. To duk da ba akwai masu ra'ayoyin ba shi ba ne, akwai kuma masu ra'ayoyin cewa Khurasani zai iya zama ba mutum kwara ɗaya ba ne, duk da akwai ruwayoyi da ke nuna kamar mutum kwara ɗaya ne. Duk da wannan wani wadi ne mai zurfi muke magana, wanda kalmomi don ɗaya biyu bai isa a warware matsala ba, amma dai misali ne zamu buga kawai. Suna ganin cewa ba mutum ɗaya ba ne, wasu suna ganin cewa ruwayoyi sun nuna kawai ishara mutum ɗaya ne, cewa ramzi ne Khurasani. To amma yanzu sai ga babban aminin shi da suka shekara 80 a tare yana cewa da mun ɗauka shi ne Khurasani, sai yanzu ga mun ga haihuwar Khurasani na biyu. Haihuwar Khurasani na biyu yana nufin zuwan sai Ayatollah Sayyid Mujtaba Al-Khamenei a matsayin waliyul faqih. Khurasani na biyu ya zo. To idan aka kira Sayyid Mujtaba da Khurasani na biyu ya zo, to Khurasani ya zama position kenan, muƙami ne, ba shahsiya ba. Wannan yana da muhimmanci sosai. To kuma da ba dun da wannan yaƙi ba, da ba a samu wannan ci gaban na fassara ba. Wato yanzu Khurasani ramzi ne, Khurasani makaranta ce, Khurasani tafiya ce. Duk wanda ya zamo jagoranta to shine Khurasani. Duk wanda yake saman kujerar waliyul faqih, yake kuma ayyuka akan abubuwan da kujerar ta lizimta, ya zama Khurasani. Ko da an yi mutum 100 a saman kujerar, duka Khurasani ne. Wato title ne yanzu Khurasani, ba shahas ba, ba personality ba. To wannan ci gaban ta wannan ta gefen ideology kenan, da kuma abin da ya shafi fahimta ta tafiyar aƙida ta addini na ilmin eschatology. To haka komai sai ya taɓa. Yanzu misali, case ɗin petrodollar wanda yake gallaza ma ƙasashen duniya azaba, waɗanda aka sa su yi cinikayya da dala, ba tirsasa musu aka yi ba, amma aka yi wani tsari wanda Henry Kissinger a 1973 da 74, bayan 1971 ƙasar Amurka ta yi wurgi da dala a matsayin ita ce abin da take kiyasta, sorry, ta yi wurgi da gold, zinari, a matsayin ita ce abin da take kiyasta value, darajar dala da ita. Ta ɗauki fetur. Aka yi wata yarjejeniyar ɓoye tsakanin Amurka da Saudi Arabia wanda aka ta mishi mishinta, ana ta raɗe raɗen akwai ta, bata bayyana ba sai 2016 ta bayyana a jarida, aka tabbatar da akwai ta. Wannan tsarin na petrodollar ya lizimta ma ƙasashen necessity, buƙata ta sauran ƙasashen, suna da bukatoci a waje da suke nema, yasa dole suke cinikayya da dala ba don suna so ba. Sai ya zamo Ƙasar da Amurka ta yadda ta samu walwala, a sakan mata mara a cikin cinikayyar duniya, sai a ganin take ta bunƙasa. Wanda kuma ake da takun saƙa da ita, sai a ƙalla ta saboda tana da buƙatuwa da dala. An ga dama a janye dala, a hana mata samun dala. Yanzu misali Najeriya, tun daga sab'inoni lokacin da aka samu mai, kafin a samu mai da ma bayan an samu mai, darajar dala da naira suna tafiya kafaɗa da kafaɗa ne. Akwai ma da naira tafi dala. Zamanin Murtala aka dawo har zuwa zamanin Shagari ma aka dawo kusan naira ɗaya, in ba na manta ba, daidai take da dala ɗaya. Tun sadda Najeriya ta gano mai aka rungumi tsarin petrodollar, daga sannan tattalin arzikin Najeriya ya dinga wani irin surmuyowa, yana lalacewa. Saboda daidai darajar da dala ta samu, daidai rukushin da naira za ta samu. Saboda a zo Najeriya a sayi mai da dala, in Najeriya ta fita waje za ta yi sayayya, ta yi sayayya da dala. A ba Najeriya bashi da dala. Ta ko ina sai zamo numfashin tattalin arzikin Najeriya da dala take shi. To yau da Iran za ta yi nasara ta kaddamar da wannan BRICS su ɗauka, a samu yuan dollar ya mai petrodollar, to duk ƙasashen da aka danne ire-iren Najeriya suka iya kuccewa, suka yi wurgi da dala, suka ɗauki yuan ko wasu kuɗi ko zinari ma a dawo da ita. To za su yi wani irin tashi da zabura, za su yi numfashin da ba su taɓa yi ba, ko da kuwa suna da matsaloli. Hatta yadda muke da matsaloli tun daga system, tsarin mulkin da ke tafiyar da ƙasar nan, hatta da ai zamanin Murtala akwai tsarin mulkin da yake ba na ƙwarai ba, amma ƙasar tana numfashi, tana tafiya kusan gefen tattalin arziki yadda ya kamata. Me ya rusa ta? Petrodollar. Kenan da Iran za ta samu sa'a ta kaddamar da wannan, duk ƙasashe duniya in aka ɗauka, shikenan an fita. Ita kuma Amurka shikenan ta karye. Fatan mu Allah ya ba Iran nasara, ya ba BRICS nasara, su kalla wannan shaiɗanin tsari da Ba'al ya kawo muna. Don su ma yanzu shaiɗanin suna son idan petrodollar ɗin ya karye, to kada wani abu saɓanin wanda suka tsara tsakanin technoglobalism wanda ke da kuɗin crypto da sauransu ya zama shi zai maye gurbin petrodollar. To Allah su ma ya hana ma globalist da globalist da realist da ƙarƙashin da neo conservatives da ma waɗannan shaiɗanun masu farfaganda da addini, duk Allah ya hana musu nasara, ya karfafi raunana, darajar zinari da azurfa su dawo da kima su kamar yadda annabawan Allah da ya aiko suka basu. Riba ta kau, ya zama da riba ake amfani a cikin hulɗar ƙasa da ƙasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.